Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yi kuskure wajen zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa bai taɓa yin nadama ko tunanin kuskure ba wajen zaɓar Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban kasa. Tinubu ya yi wannan jawabi ne yayin taya Shettima murnar cikarsa shekara 59 a duniya. A cewarsa, shugaban kasa Shettima mutum ne mai jajircewa da sadaukarwa da kai wajen ganin gwamnatin Najeriya ta yi nasara. Na yi alfahari da kai kuma ban taɓa yin kuskuren zaɓenka a matsayin mataimakina ba. Irin gaskiya, jajircewa da kishin kasa da kake nunawa a kullum, na tabbatar da cewa ka cancanci wannan matsayi, in ji Tinubu. Shugaban kasan ya yi addu'ar Allah ya kara wa Shettima lafiya da hikima domin ci gaba da tallafawa Najeriya a tafiyar mulki. A wani hannu kuma ku ji tsohon ministan Buhari ya ce Tinubu ya shirya koma zuwa Lagos a 2027. Tsohon ministan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya komawa Lagos bayan kammala wa'adin mulkinsa a 2027. A cewarsa, jam'iyyar ADC ba wata karamar jam'iyyar adawa ba ce, illa kuwa tana kan gina wata babban gagarumin tafiya ta siyasa da za ta ba da mamaki ga masu shakku daga cikin 'yan Najeriya. Ya jaddada cewa wannan tafiya za ta sauya taswirar siyasar 2027 ita yadda za a ga ƙarfi da tsarin da tasirin jam'iyyar a fagen zaɓen shugaban kasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.